Barkanku da zuwa tashar Hausa 24 TV. Ku danna alamar subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za a rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo. Abubakar Bashir Mai Shadda ya bayyana dalilin da ya sa ya kai akwatin lefe har guda 13. Abubakar Bashir Mai Shadda sanannen producer ne na masana'antar Kannywood wanda tauraruwarsa take tsakanin haskawa a halin yanzu, sannan kuma jarumi ne wanda ya fice wajen ɗaukar nauyin manyan fina-finai har ma da ƙananu a masana'antar Kannywood. Abubakar Bashir Mai Shadda dai a yau ya bayyana dalilin da ya sa ya fidda akwatuna har ɗaya ɗaya har guda 13 a shafinsa na Instagram. Inda ya bayyana da cewa ni ɗan 13 ne, lefena kuma 13 ne, wayata 13 ce, ma'ana wato iPhone 13. Ranar aurena 13 ne, insha Allah. Inda ya ƙara da cewa addu'ar ku tana da matuƙar muhimmanci masoya. Abubakar Bashir Mai Shadda zai angwance shi da amaryarsa ranar 13 ga wannan wata da muke ciki, insha Allahu. Mai sauraro, muna so ka riƙa bibiyan mu a wannan tasha tamu ta Hausa 24 TV domin samun daɗaɗɗen labarai na masana'antar Kannywood da ma faɗin duniya baki ɗaya. To mai sauraro, ina ganin dai a wannan shirin namu ba shiri ne wanda zai yi tsawo ba, domin kuwa kawai mun zo ne mun kawo muku labarin da shi wannan fitaccen producer na masana'antar Kannywood ya watsa a pejinsa na Instagram. To mai sauraro, muna so ka ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu ta Hausa 24 TV domin samun daɗaɗɗen shirye-shirye. To hakan ba zai taɓa faruwa ba, dole sai ka danna alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙararrawa. Kada ka mance, idan wannan bidiyon namu ya burge ka, ka danna mishi alamar like kuma ka yi comment, ku gaya mana ra'ayoyinku. Mun gode, haza bisalam.